لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na tauhidi a wannan gida na NTA Gusau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darussan da suka gabata mun ji bayani ma'anar tauhidi da bayani akan abin da tauhidi ya ƙunsa da ma'anar kalmar tauhidi, ita ce la ilaha illallah, da rukunanta, sharuɗanta, da kuma lokacin da za ta amfani mutum. Shine lokacin da ya faɗe ta da baki, ya san ma'anarta, ya kuma ƙudurce ma'anar, sannan ya aiwatar da ma'anar a aikace, da sauran abubuwan da suka biyo da suke ƙara fito da fassara ingantatta da bayani tabbatacce wanda Alkur'ani ya tabbatar da sunna da magabata na gari wurin fito da ma'anar kalmar shahada. Darasinmu na yau zai tsokaci ne akan wuraren da ake buƙatar maimaita da jaddada faɗin kalmar tauhidi. Saboda matsayin wannan kalma ta tauhidi la ilaha illallah, Allah mai girma da ɗaukaka ya shar'anta maimaita ta da jaddada faɗinta a wurare daban-daban, wanda malamai sun ƙididdige wuraren da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da jaddada da maimaita kalmar tauhidi la ilaha illallah, saboda muhimmancinta da kuma buƙatuwa zuwa ga maimaita ta da kuma sanin ma'anarta, don maimaita ta zai ta tunatar da mutum ma'anarta. Wuri na farko da ake faɗin la ilaha illallah ake kuma jaddada faɗarta shine lokacin shiga musulunci. Duk lokacin da mutum zai shiga musulunci, dole ne ya fara faɗar wannan kalma la ilaha illallah, ko ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sannan ya zama musulmi. Duk wanda ba musulmi ba yana so ya zama musulmi, sai ya furta wannan kalma, kamar yadda hadithin al-Musayyib ya nuna lokacin da baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib ya zo zai rasu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen shi domin ya gan shi, ya duba shi, ya kuma kira shi zuwa ga wannan kalma, ya kira shi zuwa ga musulunci. Farkon abin da manzan Allah ya ce masa, ya am, qul la ilaha illallah kalimatan wa hajju biha laka inda Allah. Ya ce, ya kai baffana, ya kai wan babana, ka ce la ilaha illallah, kalmar da zan kawo hujja da ita a wajen Allah. A lokacin an yi rashin sa'a, akwai Abu Jahal da wani abokinsa, su ma sun zo duba Abu Jahal, sun zo duba Abu Talib, sun zo ganin shi. Sai suka kalle shi suka ce masa, A targhabu an millati Abdul Muttalib? Suka tuna mai da addinin kakanni, suka ce masa kana kyamar addinin kakanka Abdul Muttalib? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kula da su ba, ya sake kallon babansa ko baffansa, ya sake maimaita masa wannan kalma, ya ce ka ce la ilaha illallah. Su kuma suka sake maimaita wacce mummunar kalma. Ƙarshe dai da Allah bai hukunta ya zama musulmi ba, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa ala millati Abdul Muttalib, shi yana kan addinin Abdul Muttalib. Daga nan ya cika akan kafirci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bakin ciki, ya ce la astaghfiranna lak ma lam unha ank, ya ce wallahi sai na nema maka gafara matuƙar Allah bai hana ni ba. Yana nan ko sai ga hani ya zo daga Allah. Allah na cewa ma kana lin nabiyyi walladhina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah ya ce baya kamata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka yi imani su nemi gafara ga kafirai ko da danginsu ne ma'abuta kusanci, bayan sun gano cewa 'yan wuta ne. Wannan lamari ya dami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi haƙuri, ya ce masa innaka la tahdi man ahbab walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka shiryar da wanda kake so, Allah ne ke shiryar da wanda yake so. To wannan hadisi ya nuna mana dole ne a faɗi kalmar shahada, kalmar tauhidi lokacin shiga musulunci. Kamar yadda Thumama ibn Usal aka ribato shi a wajen wani yaƙi, da yake shugaba ne cikin shugabannin kafirai, ko mutum ne mai fahimta mai hankali, manzala sai bai bari aka kashe shi ba, sai sa aka kamo shi aka ɗaure shi a cikin masallaci, akan ginshikin masallaci, domin ya ji Ƙur'ani ya ga kuma yadda musulmi suke sallah. Manzala wata rana ya shigo ya ce a kwance shi, aka kwance shi. Bayan ya daɗe yana taya masa shiga musulunci. To daga baya ya aminta, ya zo ya musulunta, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ya faɗi wannan kalma ta tauhidi, ya musulunta. Haka Abdussalam, Abdullahi ibn Abdussalam, malami daga cikin malaman Yahudawa, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya ji labarin isowar manzo Allah Madina, ya zo ya kawo manzo Allah ziyara daban, ya zo ya gaishe shi, ya ce wallahi daga ganin shi daga huskar mai gaskiya, na gano wannan huska ta mai gaskiya ce, wannan huska ba ta makarici ba ce. Daga bayan musulunta ko nan take musulunta, ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ya shaida ne Muhammadu manzon Allah ne. Ya faɗi wannan kalma ta tauhidi, ya musulunta. Ya ce ya Rasulallah, Yahudawa mutane ne masu ƙage da yin ƙazahi. In sun san na musulunta za su faɗi maganganu mara kyau kaina. Da haka ya Rasulallah, ka kira su, ka tambaye su wane ne ni, menene matsayina a wajensu. In sun san na musulunta za su faɗi magana mara daɗi ta ɓatanci da reni da wulaƙanci a kaina. Amma yanzu ka kira su, zan ɓoye, ka tambaye su waye ni, me matsayina a cikinsu. Annabi ya gayyaci Yahudawa, ya tambaye su me za ku ce game da Abdullahi ibn Salam? Suka ce ai shugabanmu ne, ɗan shugabanmu, malaminmu, ɗan malaminmu, shugabanmu, ɗan shugabanmu. Suka kambama shi, suka yaba shi, suka faɗi alkhairi game da shi. Yana ɓoye yana jin su. Bayan sun ƙare, ko kuma kafin haka, bayan sun gama wannan yabo da jinjinawa gare shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to me za ku ce da za a ce ya musulunta?
Suka ce, ya Rasulallah, Allah, suka ce Allah tsare shi, Allah kiyaye shi, Allah kiyashe shi, ina shi ina musulunta. Kawai sai ya fito, ya bayyana, suka gan shi, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, na kuma shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne. Daga nan kam sai suka juya, suka ce shi ne mugu ɗan mugunmu, shi ne mafi sharri ɗan mafi sharrinmu. Suka dai faɗi maganganun ɓatanci a kan shi. Ya ce to ya Rasulullah, kaga abin da nake gudu. Da sun fara sanin musulunta ta da alkhairin da suka faɗa kaina da ba su faɗe shi ba. To yana hadisai ɗaya ne daga cikin tarin hadisai masu yawan gaske da suke nuna in za a shiga musulunci dole sai an faɗi wannan kalma ta tauhidi sannan mutum ya zama musulmi. Da kafiri zai fara sallah kafin faɗin kalmar shahada, ko ya fara yin azumi kafin kalmar shahada, ko ya fita da zakka kafin kalmar shahada, ko ya tafi aikin hajji kafin kalmar shahada, wannan gaba ɗaya ba zai amfane shi ba. Sai ya fara furta kalmar tauhidi, kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sannan sallah, azumi, zakka, aikin hajji da sauran ayyukan addinin musulunci ya amfane shi. Haka da kafiri zai ta yin ayyukan alkhairi, ayyukan jin kai, ayyukan tallafi, ayyukan taimako ba tare da ya faɗi kalmar shahada ba, da duk wannan bai amfane shi ba. Hadith ya zo a cikin Sahih Bukhari, an samu wani mutum a lokacin jahiliya wanda yake yawaita alkhairi, sadaka, tallafi, ayyukan jinƙai. To Allah da ikon shi ya mutu kafin musulunci, kuma bai kasance akan addinin Annabi Ibrahim ba kafin musulunci. Ya mutu yana kafiri, yana bautar gumaka. Wata rana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, Ibn Jad'an, sunan kafirin kenan, wanda mutum ne da ka sani da yawan ayyukan alkhairi da jin kai, ayyukan jin kai, ayyukan tallafi, sadaka, taimakawa miskinai, gajiyayyu, girmama baki da sauran ayyukan alkhairi wanda aka shaide shi da su. Ta ce ya Rasulullahi, ko wa'annan ayyukan sun amfane shi? Sai manzo Allah ya ce la, ko kusa. Innahu lam yaqul yawman min ad-dahri rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Yace domin shi bai taba faɗin cewa Allah ya gafarta masa ba, wato bai musulunta ba, bai taba faɗin kalmar shahada ba. Daga duk wa'annan ayyukan masu amfanin shi ba. Ko Fir'auna da Allah ya bamu labarin ya ce la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin, kuma ya zama faɗin kalmar bai amfane shi ba. Ai saboda ya ga mutuwa ne. Shi ko wanda ya ga mutuwa ya ce ya bar abin da yake yi, ya ce ya tuba, ya ce ya musulunta, wannan bai amfane shi. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha jaa ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an walal ladhina yamutuna hum kuffar. Allah madaukin sarki ya ce ba a karɓar tubar wanda sai da ya ga mutuwa sannan ya ce ya tuba ko ya furta kalmar shahada, ba za a karɓi tubarsa ba. Da ana karɓar tuba ne kafin rana ta fito daga yamma a mataki na farko. Duk lokacin da rana ta fito daga yamma, kafir ya ce la ilaha illallah, ko mai zunubi ya ce Allah na tuba, tuba ba za ta amfane shi ba. Allah ya ce maɗaukakin sarki, yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. To wannan shi yasa abu na biyu, abu na farko kenan. Abu na biyu, lokacin da mutum ya ga mutuwa, inna Allah yaqbalu tawbatal abd ma lam yughargir. Hadithi sahihi, manzo Allah ya ce Allah na karɓar tubar bawa matuƙar bai kai gargara ba. Ga mala'ikan mutuwa mutum na gani Sun bayyana, sun zo taimaka ma mala'ikan karɓar rai wajen karɓar rai. Sai mutum ya ce la ilaha illallah, ya ce ya musulunta, nan ba zai amfane shi ba. To abin da ya faru kenan ga Fir'auna, ya ga mutuwa sai ya ce la ilaha illallazi amanat bihi banu Isra'il. Ya ce na yi imani ba abin bauta da gaskiya sai wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi. Ya ce shi na cikin musulmi. To da ya ga mutuwar ne, sai Allah ce al'ana, yanzu, wa qad asaita qablu wa kunta min al-kafirin. To irin wannan tuba, irin wannan faɗin kalmar tauhidi, kalmar shahada lokacin da aka ga mutuwa ba ta amfani, ba ta amfani. Amma kun ga kafi mutumin nan da Usama ibn Zaid ya kashe, shi bai ga mutuwa ba, ya faɗi kalmar shahada la ilaha illallah. Sai Usama ibn Zaid ya kashe shi. Manzo Allah ya zarge shi, ya ce masa aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Sai ce ya Rasulullah, ai tsoron takobi ya ji, ya ga takobi zararre a kan shi, ba makawa zan kashe shi, shi yasa ya faɗi kalmar. Sai manzo Allah ya ce ka tsaga zuciyarsa, ka buɗe zuciyarsa, ka gani cewa don tsoro ya faɗa. Manzo Allah ya tema Usama ibn Zaid faɗa. Usama ibn Zaid ya ce na yi baƙin ciki, na yi nadama, na yi da na sani, har sai da na yi fatar ina ma a ce ranar musulunta. To kalmar shahada dole ne a faɗe ta a lokacin shiga musulunci. Wannan shine wuri na farko. Wuri na biyu, wajen arwalla. Duk wanda ya arwalla sai ya jaddada faɗar la ilaha illallah, domin sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. A ruwayar Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya arwalla, ya ƙara arwalla, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, to za a buɗe mashi ƙofofin sama guda takwas ya shiga duk wanda yake so, ko ƙofofin aljanna guda takwas ya shiga duk wanda yake so. To duk lokacin da musulmi ya arwalla ya gama, sai ya jaddada faɗin la ilaha illallah. Dan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan a ruwayar Muslim kenan. A ruwayar Tirmidhi sai ya ƙara da cewa Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. To zai samu wannan falala ta buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, wanda wannan nuni ne ga cancantuwarsa ga shiga aljanna, domin ya furta wannan kalma ya sake jaddada ta. Amma ƙarin da mutanen suka saba yi na waj'alni min ibadika salihin, wannan ƙari bai zo a cikin hadisi ba. Abin da ya zo a cikin hadisi wannan kalma ashhadu an la ilaha illallah, bayan mutum ya ƙara arwallah, wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sannan ce Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Ita kanta wannan ziyada, wannan ƙari a ruwayar Tirmidhi ya zo, kuma ruwaya ce ingantatta. Amma waj'alni min ibadika salihin, wannan ruwaya bata tabbata ba. Wuri na uku da ake jaddada, ake maimaita, ake sake sabunta faɗin kalmar tauhidi shine bayan in za a yi kiran sallah. Kiran sallah dukan shi tauhidi ne, da umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna. A cikin shi akwai ashhadu an la ilaha illallah, akwai ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wuri na huɗu, wurin iqama. Ana fara ta da tauhidi, a rufe da tauhidi. Da mai iqama ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan shine wuri na huɗu da ake maimaita kalmar Tauhidi. A cikin sallah tauhidi na maimaituwa da karanta Fatiha da karanta surori masu ɗauke da tauhidi. Wannan shine wuri na biyar. Wuri na shidda, a cikin tahiya ana maimaita kalmar tauhidi a cikin tahiya. Attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu as-salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah. Gashi cikin tahiya an maimaita kalmar tauhidi. Kuma cikin dukkanin nau'ukan tahiya da aka ruwaito da lafuzza mabambanta, kowane lafazi na tahiya akwai maimaita kalmar tauhidi a ciki. In ka ɗauki tahiyar Umar Ibn al-Khattab da ya ruwaito daga manzon Allah, wadda ita muka fi sabawa da ita nan, at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah. Ko tahiyar Abdullah bin Mas'ud, at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Ko tahiyar Abdullah bin Abbas, at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Ko tahiyar Abdullah bin Umar da sauransu. Kowane lafazi ka ɗauka cikin lafuzzan tahiya da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka gani a ciki akwai maimaita kalmar tauhidi a ciki. Wuri na bakwai, in an gama sallah gaba ɗai za a maimaita kalmomin tauhidi, kalmar shahada. Don bayan mutum ya yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko abin da zai fara faɗa shine astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah so uku. Sannan ya ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Daga wannan sai ya maimaita kalmar tauhidi, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu thana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Duka jaddada kalmar tauhidi, kalmar shahada bayan sallah kenan. Sannan idan mutum ya zo tasbihi, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, abin da zai ruhe da shi kalmar tauhidi ce, wanda wannan shine wuri na tara. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In mun zo ɓangare na 10, muka ɗauko rukuni na ƙarshe cikin rukunan musulunci guda biyar, aikin hajji. Za mu ga aikin hajji cike yake da maimaita kalmar tauhidi tun daga ɗaukar harama, kai tun daga ayoyin da suka yi umarni da yin aikin hajji, wanda bayani akan su ya gabata, inda muka yi bayani akan tauhidi a cikin aikin hajji a darussanmu na aikin hajji suka gabata. Da ka kalli ayyukan hajji gaba ɗai cike suka da tauhidi, tun daga cewar Allah, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir baytiya lit-ta'ifin wal-'akifin. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a. Tauhidi ne. An gina Ka'aba domin tsaye da tauhidi. In ka dawo ɓangaren walillahi 'ala an-nasi hajjul bait, in ka dawo ɓangaren wa atimmul hajji wal umrata lillah, duka tauhidi ne. In ka dawo talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, duk tauhidi ce. Yan zo wajen dawafi an yi zagaye bakwai, sannan aka yi raka'a biyu bayan muqam Ibrahim, surorin tauhidi ake karantawa. A Safa da Marwa ana maimaita kalmar tauhidi, la ilaha illallah wahdahu la sharika la. A Arfa ana maimaita kalmar tauhidi, ita ma ake jaddada, ake ta yawan faɗa. A Muzdalifa ma haka. To wa'annan kaɗan ne daga cikin wuraren da ake maimaita kalmar tauhidi a cikin ayyukan musulmi Na yau da kullun domin a jaddada masa muhimmancin tauhidi. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji, da kiyaye wa'annan wurare, da yawaita maimaita kalmar tauhidi a cikinsu, da fahimta abin da muke faɗa, da aiki da abin da muke faɗa. Sai mun sake haɗuwa. Wassalamu alaikum wa
التوحيد أنشأنا بها رجالا، كلمة التوحيد، أعلينا بها لواء، كلمة التوحيد، أنشأنا بها رجالا، كلمة التوحيد، لا إله.